Wani bidiyo da ya yaɗu a kafafen sada zumunta na labaran wasanni, wanda kafar labarai ta Live Score ta fitar, ya nuna yadda magoya bayan Besiktas da ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Turkiya suka dinga ihu tare da rera sunan ɗan wasa Muhammad Salah, wanda ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Kuma suna rera wannan ihun ne na ambatar sunan ɗan wasan a yayin da ake gabatar da sabon ɗan wasan su da suka ɗauka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato Leandro Trossard. A yayin gabatar da shi ɗin ne magoya bayan ke ta ihun cewa "Muhammad Salah, Muhammad Salah", yadda suke nuni da cewar suna so lallai ilalla ƙungiyar su ta kawo musu ɗan wasa ɗan asalin ƙasar wato Masar, wanda yake yanzu zaune a matsayin free agent. Liverpool dai da Muhammad Salah sun raba gari a kakar da muka fita bayan amincewa da yarjejeniyar katse kwantaragin nasa, yayin da ya rage saura shekara ɗaya kwantaragin ya ƙare, wanda kuma ya sa yanzu ɗan wasan yake zaune ba tare da wata ƙungiya ba bayan shafe zaman shekaru a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ke fafatawa a Merseyside, ko kuma da ake wa laƙabi da Merseyside. Ƙungiyar, ko kuma ce dan wasa Muhammad Salah da yana samun caffa daga ƙungiyoyi da dama, musamman ma tun yana Liverpool ƙungiyoyin gasar Saudi Pro League ke kawo masa caffa domin ganin cewa ya bi sauran irin su Cristiano Ronaldo, sauran shahararrun 'yan wasanni da suka fafata ko da suke fafatawa a gasar ta ƙasar Saudi Arabia. Wasu rahotanni daga cikin ƙasar Turkiya sun bayyana cewa, ko suna raɗe raɗin cewa, yanzu haka ma an fara tattaunawa da Muhammad Salah da ƙungiyar ta Besiktas domin ganin cewa an samu daidaito kawo ɗan wasan fafatawa a gasar Turkish League. Tabbatar da ɗan wasa Leandro Trossard, wanda ya sanya hannu akan kwantaragin shekaru 3 tare da ƙarin shekara guda, kuma zai ɗauki albashi wanda ya kama fam miliyan 6 da wato da ɗigo 5 a ƙungiyar. Sannan kuma ɗan wasan ya sanya hannu kan kwantaragin shekaru 3 da zaɓin shekara guda na yarjejeniya da suka cimma. Baya ga haka kuma ɗan wasan ya yi sauyin shekara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan kuɗi da ya kama fam miliyan 18 tare da ƙarin fam miliyan 2, wanda ya kama miliyan 20 kenan. Amma sai dai idan an cika wasu sharaɗa daga cikin yarjejeniyar da aka cimma na sauyin shekarar ɗan wasan, wataƙila la'alla yanayin buga wasa da kuma yanayin samun nasarori na ƙungiyar ta Besiktas. Yanzu dai abin jira a gani shine yadda ƙungiyar za ta iya ɗaukar ɗan wasa Muhammad Salah, ko kuwa Muhammad Salah yana da wata alƙibla da zai ɗauka a bayan bar. Ga offer ta musamman, musamman ma ga masu layukan MTN, inda zaka samu 1 gig akan naira 250, sannan kuma ka samu 5 gig akan naira 1300, wannan zai ɗauke ka tsawon kwanaki 14. Sauran layukan su ma suna da tsari nasu na musamman kuma mai rahusa dangane da datar da za su samu. Kawai dai ku je Apple Store da Google Play Store domin sauke manhajar Free Data App, inda za ku samu data masu rahusa. Sannan kuma muna da link a comment section da za mu ajiye muku domin ya kai ku kai tsaye zuwa ga Free Data App, inda za ku samu data mai aminci, rahusa da ƙarko.